Assalamu alaikum jama'a la famille, ku yi min sharing ɗin wanga bidiyo daga nan ƙasar Libya har zuwa ƙasar Najeriya. Ina so wannan bidiyon ya shiga saƙo da lungu na ƙasar Najeriya domin ya kai ga kunnen waɗanda nake buƙatar ya kai. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga duk wani malami na ƙasar Najeriya da ya san ya tofa albarkacin bakin shi akan ƙasa ta Nijar. Lokacin da shugaban ƙasa na ya fito nan da kwana 13 da suka wuce, ya fito ya yi tonon asirin mutanen da suke ƙullen makirci. To duk malamin da ya san ya yi magana kuma ya soki shugaban ƙasa na Nijar, to wanga bidiyo buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare ka. Sannan kuma matasa shabab 'yan Najeriya dukkaninku, duk wanda ya san ya yi magana ya yi kuma yi suka zuwa ga shugaban ƙasa na, wanga bidiyo buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare ka. Sannan kuma wanga bidiyo buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga duk wani ɗan Nijar wanda ya san ya fito ya soki shugaban ƙasa na Nijar Abdurrahman Tchiani kan magana da ya zo ya fito ya faɗa. Wanga bidiyo buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare ku. Musamman ma ku malamai, na rantse da girman Allah kun ji kunya. Kun ji kunya kuma kun ƙara kun ji kunya. Don haka na rantse da Allah ku je ku gyara halinku kuma ku je ku tuba. Kar ku zamo malamai 'yan siyasa waɗanda za ku zamo wa karnai na farauta kuma na 'yan siyasa, ana ɗaukan kuɗi ana baku kamar yadda ake ɗaukan kuɗi a ba su Rarara su zo su zagi shugaban ƙasa, kuma zo an koma ɗaukar kuɗi a baku. Ban na so na kama sunan kowane malami daga cikin ku waɗanda kuka fito kuka yi maganganun nan, amma kun san kanku, wallahi kun ji kunya. Kuma in Allah ya so ya yarda za mu rubuta sunayenku a cikin babbaƙun littattafai da baƙin rubutu. Na rantse da Allah Nijar ba za ta taɓa manta da ku ba da fuskokinku. Duk wanda ya kuskura ya ce zai zauwa Nijar, ba wa'azi zai kaka ba, ko menene zai kaka Nijar, billahi lazin Allah sai mun sa an shehe ka. Wagga magana ku rubuta ta ku ajiye ta. Duk abin da zaka zauwa a Nijar, waɗannan malamai dai da kuka fito kuka zagi shugaban ƙasar mu, to wallahi ku sa a ranku in Allah ya so ya da duk da kuka zo Nijar sai mun sa yara sun jehe ku jiho karnai, kamar yadda kuke ji ana cewa koranar karnuka, wallahi sai mun sa a muku ita in Allah ya so yarda. Dama ƙiyayya ce wacce take a cikin zuciyarku akan al'ummar Nijar, tana nan a cikin zuciyarku ta yi dandazo, kun rasa yadda za ku yi ku hidda ta, sai aka ɗauko kuɗi aka baku kuka zo kuka yi abin da kuka yi. Dan haka yau ta tabbata waɗanga malamai da kuka fito kuna zagin shugabannin nan ƙasar mu da kuma ministoci ministoci na ƙasar Najeriya kuka fito kuna ƙaryata shugaban ƙasar mu na Nijar, ta tabbata cewa ku dama marasa kunya na rishin kunya, dama kun gadi abin kunan. To gashi nan uban uban shugaban nan na kuma Emmanuel Macron, shugaban ƙasa na Faransa, ya fito a jiya da dare inda yake kora bayani ga 'yan ƙasar shi. Shi 'yan ƙasar shi yake tsoro, ku kuma shugabannin nan ku ba sa tsoron ku, sun maida ku dabbobi, sun maida ku kai ba ku da ma amfani. Wanda ake ba maka Macron ya zaɓi shugaban ƙasa, wallahi an ɗauke shi bai da daraja, bai da amfani. Dan haka ku ba sa tsoron ku. Shugabannin ku sun zo sun muku ƙarya, sun ce abin da Tchiani ya faɗa ƙarya ne. Yau kuma ga Emmanuel Macron ya fito ya ce waɗannan maganganun ya jaddada su, ya ce akwai su na batun cewa akwai yarjejeniyar soja tsakanin a ƙasar Faransa da kuma ƙasar Najeriya. Yanzu don haka Bola Ahmed Tinubu, sai ka fito yanzu faɗan ya haita daga Tchiani, ku zo ku yi shi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, ku zo ku ce mishi ƙarya ya kai, Macron yake ko Macron ma ko Nyakoro ne ma, wannan matsalar ku ta. Dan haka wallahi kun ji kunya waɗanga malamai na Najeriya, ku da aka ba kuɗi kuna zagin shugabannin mu, wallahi Allah ya isa mu gare ku. Kuma in Allah ya so yarda wallahi sai mun ɗauki tsatsauran mataki akan ku. Sannan kuma zuwa ga matasa 'yan Najeriya waɗanda kuka zo kuka zagi shugaban ƙasa, to ku abin da za mu faɗa muku, dama mun san da cewa ku jakuna na kuma ku karnai ne, ba ku da aiki sai a ba ku taliya ku je ku zaɓi shugaban ƙasa, ba ku da tsayayyar sana'a wacce kuke yi, ba ku da wani abu da kuke yi na kirki wanda zai amfani rayuwarku illa ku zo kuna zagin mutane, kuna tsine musu albarka. Waɗanda kuka san kun zagi shugaban ƙasa na Nijar, wani da ku nake, ni ban yi jam'u ba. Da haka ku sa wagga ta kwana a cikin kunnen ku. Ku ire-iren ku dama mun sha gani, ko a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, an ɗauki kuɗi 50,000 50,000 an ba waɗannan 'yan TikTok nan maragaitan yaran nan da ba su isa ma kansu riguna ma, kun zo kuna cewa wai 'yan Nijar su zo su batun shugaban ƙasar su su ce ba su so, saboda kuna tunanin yadda kuke dabbobi a ba ku makaroni ku ku zaɓi shugaban ƙasa ko azamu irin ku ne. To wallahi a kurɗin ku mu ba irin ku ba ne ba, muna da faraga mai girma, akwai difference tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Wannan shine magana na gaba. Magana na gaba zuwa daga ku kuma da 'yan Nijar munafikan cikin gida, waɗanda ku kuna nan kun makale kullum Bazoum, Muhammadu Isu, wane ne wane ne, su ne a gaban ku, ku ba Nijar ba. To idanuwan mu sun riga da sun buɗe, mun gane da cewa ku munafikai na kuma ba ƙasar ta a gaban ku ba, a'a su wane suna a gaban ku, kuma ba dan komai ba, saboda mi? Saboda ku ba ku iya tashi ku je ku yi aiki, Ko ku nemi sana'a wacce za ku ci da kanku. Kun fake da sai dai waɗannan ɓarayin arziki na ƙasa su sato su baku shi, wannan shine a gaban ku. Shi yasa kuka fitowa kuna zagin waɗanga shugabanni, saboda sun tattare ko ina inda za a yi zalunci. To don haka kullum muna kallon ku, idan kuka ce cas sai mun ce muku kula bi iznillahi ta'ala. Da haka vive le Niger, vive la CNSP. Magana na ƙarshe, batun abin da Rara ya yi, in Allah soya da kwanan ga zamu fitowa muna live live da kuma yin bidiyoyi na cewa in Allah soya da tun da ban mu ga wani mawaki daga Najeriya ba ya fito ya ce abin da Rara ya yi bai kamata ba, babu wanda ya fito yi waɗannan abubuwa. To kuma za mu sa doka akan ku in Allah soya da a cikin Niger, duk mawaƙin da ya zo Niger ko da sallah ko harkan aure ko menene ya kaka Niger, to sai mun sa yara sun jehe ka, an maka korar kare, ka zamna a ƙasar ka can kai waƙoƙinka. Muna da har 'yan gwamsa da 'yan bori da 'yan goge sun ishe mu, kowa ya kama kanshi. Vive le Niger.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwanmu na Nijar, ‘yan uwanmu na AES, ‘yan uwanmu na duka Afirka, wanda aka zo ana ta maganganu bayan maganar General Tchiani. Kira ne ga duka mutanen ƙasashen Chad, Nigeria, Cote d'Ivoire, Benin, Senegal, da Guinée Conakry. Ku hito ku ƙara ƙaryata maganan General Tchiani. Macron da kanshi ya hito jiya, ya yi magana mai haɗari, ya yi magana ta tozartarwa ga shugabannin ƙasashen na Afirka. Sai mu ji yanzu dalla-dallan abin da Macron ya faɗi jiya-jiya. Dai abin nan ya zo ne baya lokacin da Macron yake zama a kowace shekara da ambasadorori, jakadu da suke zama a cikin ƙasashen Faransa. Ya yi maganan alakan shi da Afirka, ya yi maganan alakan sojawa da suke zama da Afirka. A nan ne matsalan ta zo. Macron ya ce, wai su dan suna da kirki ne su 'yan Faransa, hukumar Faransa kenan, sai suka gaya ma ƙasashen Afirka da cewa yanzu za su sake tsari na zaman sojawansu a cikin Afirka, ba hita za su yi ba. Ya ce amma dan su mutane ne suna da kirki, sai suka ce ma 'yan Afirka, shugabannin Afirka su faɗi, su ne za su yi anonsan abun. Amma ya ce wai su kuma shugabannin Afirka da suka zo suka yi barazana, suka ce sun kori sojawan France daga Afirka. Ya ce kuma wannan abun ba haka ba ne. Ya ce tabbaci sojawan Faransa suna nan zamne. Sannan kuma ya ci gaba yake magana na cewa cikin sake tsarin da suke su zamna a cikin Afirka, suna da alaƙa mai kyau mai tsawo ta shekaru da yawa masu zuwa da Benin, kuma suna shawarce-shawarce na aje sojawa a cikin Nigeria. Ai Nigeria wannan daga bakin shugaban ƙasan Faransa ne ya hito ya ce suna nan suna maganganu don su aje sojawansu a cikin Nigeria. Duka masu ƙaryata General Tchiani, sai mu ga yau ku hito. Macron ya yi magana ya ƙara cewa Afirkawa ba su da godiya. Ya ce shugabannin yanzu da suke zamna a kujera suna mulkin ƙasashensu, wannan yana nufin kuma musamman ma shugabanninmu ƙasashenmu na AES. Ya ce ba dan sojawan Faransa ba, da wa'annan ƙasashen namu yau babu su. To ɗan tarihi na gaugawa mu koma mu gaya ma Macron. Ba dan sojawan Afirka ba, fiye da 130,000 na sojawan Afirka tsakanin Senegal da Cote d'Ivoire da Mali da Niger da su Guinea da su Togo, wanda lokacin suna kiransu Afrique Occidentale Française, ba a ma yi ma ƙasashe sunaye ba, kawai an ɗauke su mutane ne bayu na Faransa. Fiye da mutum 130,000 suka je suka kama ma Faransa, suka ceci Faransa daga hannun Almaniya, daga hannun Germany. Daga baya wasu su Faransa koran su ta yi, wasu Faransa kashe su ta yi, wasu Faransa cikin kaso ta sa su, wasu Faransa cin mutunci ta musu, wasu ta sa su cikin jiragen ruwa aka nisantar da su daga Faransa bayan sun ma Faransa amfani. Tarihi ɗan ƙarami na komawa baya. A hidabun shi ya ce wai ba dan zuwan Faransa ba a wajejen ƙasashenmu lokacin 2013, 2013, shekara 2013, wai da mu yanzu ƙasashenmu babu. Ni ɗan Nijar ne, na san tarihin ƙasana, na san tafiyan ƙasana. A Nijar ba mu san ta'addanci ba sai bayan da sojawan Faransa suka fara zuwa ƙasashenmu. A Nijar ba mu san ta'addanci ba sai bayan da wani shugaban ƙasarmu ya ɗauki jirgi ya ce yana kama ma Faransa. Dukkan rashin kwanciyar hankalin Nijar da kuke gani yau ba ta yi ƙamari ba, ba ta ɓace ba. Ba mu san ta'addanci ba sai da zuwan sojawan Faransa. Kenan in kwanciyar hankali ne, ƙasashenmu sun yi kwanciyar hankali lokacin babu sojawan Faransa A bisa lokacin da akwai sojawan Faransa. Wannan ɗan tarihin da Macron bai sani ba. Yanzu sai mu yi maganan abun da ya zo ya ce gashi nan sun yi. Mun gani da maidawa da gaugawa wanda ta hito daga Primature ta Senegal, Prime Minister ƙasar Senegal, Usman Sonko, ya hito ya yi ma Macron raddi mai ƙarfi, ya ce wannan magana ce ta shirme, wannan magana ce da Macron yake wanda batta da asali, su Senegal ba su shawarci kowa ba. Shi kuma ya koma ya karyata maganar Macron, ya ce ba su shawarci kowa ba, su ne don suna zaman kansu, ƙasa mai 'yanci, su Senegal suka ce sun tsaida alakan tsaro tsakaninsu da Faransa. Chad su ma daga nasu gefe suka hito, porte-parole kin hukumar Chad shi ma ya yi magana, ya ce ma Macron wani irin shirme ne yake, bayan su 'yan Chad sun ɗauki matakai sun ce sojan Faransa su ta yi, Macron wai ya zo ya ce a wai shawara ne aka yi don su sake zama. Porte-parole kin ƙasar Chadi ya ce ma Macron ya kamata ya kula da matsalolin da suke cikin ƙasar shi maimakon ya zo ya damu mutane yana magana Afirka. Yanzu abin tambaya anan, Nigeria ta yi shiru, Benin ta yi shiru, Cote d'Ivoire ta yi shiru, Guinea sun yi shiru. Wayannan su kuma ƙasashen huɗu da General Tchiani ya yi magana su ne suka hito da gudu suka karyata abu. Yanzu ina suke? Sun isa yanzu su hito su karyata Macron? Muna jira muga bayanin da zai hito daga Nigeria da Guinea Conakry da Cote d'Ivoire daga Benin. Benin dan barazana har sai da suka kirawo jakada Niger wai suka ja kunnanta. Shine tahiyan da muke. Mu dai anan muke so mu ce ma kasashenmu na Afirka, musamman ma AES, wallahi mu tashi mu waye. 'Yan uwa, yaƙi ake so a kawo mana na gaske. Wani kwanakin baya, wasu 'yan watanni da suka wuce, tsohon chef d'état-major, tsohon hafsashin rundunar sojawan ƙasar Faransa, ya ce dole sai sun shirya don su dawo su yaƙi ƙasashenmu nan zuwa wata shekara 10 masu zuwa. Shirin har yanzu sun fara shi, ba wai za su fara ba ne. In mun ba mu tashi muka kama ma kanmu ba, to wallahi zan mu zo muna da na sani. Sojawanmu, ƙasashenmu guda uku nan, a maganan yanzu da muke ciki, suna nan suna ta sayan kayan yaƙi, suna nan suna ta ɗaukan sojawan aiki. Jiya jiya General Assimi Goita na Mali da ya wani babban taro da malaman ƙasa, sai da ya ƙara bayyana musu, ya ce za su ci gaba da sayan kayan yaƙi, za su ci gaba da ɗaukan sojawa. Haka Niger, haka Burkina Faso. Ƙasashen AES sun san haɗarin da yake gabanmu, sun san wasan da ake mana, amma sauran ƙasashe suna nan suna ta bacci. Allah ya sa su farka, Allah ya kama mana. Lokaci ne na haɗuwan ƙasashen Afirka ya zo. Mu 'yan ƙasa duka inda muke, wai ba 'yan AES ba kawai, duka ƙasashen mu wallahi yau Nigeria, Cote d'Ivoire, Benin, su Chad, su wane ne, duka abun da ake, mu daina bambanci, mu zo mu haɗa kanmu. Haɗa kanmu shine yake ba Bature tsoro, shi yasa ake ƙoƙari kullum don ya raba kawunan mu. Allah ya samu dace.
Kai ne kuma ciyaman na ECOWAS. Mali da Niger da Burkina Faso sun ce sun fita daga ECOWAS. Kuma abin da sa suka fita da ECOWAS ɗinnan, yanda kake musu ɗinnan ne. Kullum sai su kanga da president na France, kuma sun kore su. Kuma mutanen nan gaba ɗayan su colonies ɗinsu sun kore su, sun ce ba sa son France. Me yasa ka kake son France? In dai kana nufin cewa za ka kawo mana sojan France ko na US a Najeriya, sai dai ka kai su Lagos. Mu dai ba za mu karbe su arewa. Kuma duk wanda ya zo sai dai a gama kashe mu, ba za mu yarda da wani soja wai ya zo ya yi muna wulakanci, ya dinga faɗe da mata. Tun da ai ni na san su, ni soja ne, na san me aikin su. Na je operation da su. Zuwan su operation na France ne, ka je operation zaka same su logistic ne suke, su masu bada abinci ne, ba su da wani abu sai bada abinci. To ya za a yi kuma a zo a yi muna wannan abu? Kaga ba zai yiwu ba, ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Wannan sojin France a bar su ci a France. Kuma kana magana cewar ka ce mutane ba sa cin abinci, mutum nawa suke kwana babu yunwa, suna kwana da yunwa? Za ka ce wai mutane wai ba wanda yake kwana yunwa a Najeriya. Talaka yana jin jiki. Mr. President, ka canja abun da za ka yi dinnan, talaka ya san matsayinsa kuma ya san abun da zai ci da abun da zai sha, ba wai ya dinga wahala ba. Mun zaɓe ka ne ba saboda mu yi wahala ba. Inda saboda wahala ne, ai ba za mu zaɓe ka ba, Your Excellency. Zaɓe kuma in aka yi wani zanga-zanga ana rage abu, amma kai in aka yi zanga-zanga sai ka ƙara. In talaka zai ji ya mutu, ya mutu. Me yasa kake so a ƙara wannan bill ɗin? Me ya nufin ka akan dole sai an yi wannan bill ɗin? Ba ka ce za ka taimaka talaka ba? To talaka ya ce ba so, kuma sai ka tura shi ka ce zai haka. Aka yi zanga-zanga na mai, daga 600 sai ka ƙara shi 1300. To ba matsala, Allah da ya baka da ministocinmu da sanatocinmu na arewa gaba ɗaya da kiristoci yan uwanmu, mu zo mu haɗa kai kawai. 2027 wannan mutumin mu cire shi kawai, baya nufin mu da alheri.
Mu tabbatar mun ajiye shi a benci. Sanatocin mu kuma wanda suke so a samu na wannan bill ɗin a dole, su ma komai suke nema kada a zaɓe su. Ko sanato za su dawo, ko gwamna za su nema, da ministocin duka, duk mu cire su, su je su same shi can. Amma mu mu cire wannan annoban, mu yarda mangwaron futa da ƙuda kawai.
Kana ganin cewa kamar idan ya janye daga Faransa ba zai iya zamowa kamar ƙalubale ga diplomasiya ba?
A to wani kamar ya me? Ina ruwanmu da Faransa? Faransa ne suka yi colony na Faransa ne suka rene mu? Ina ruwanmu da Faransa? Ni na iya ma wani yaren Faransa ne? Me yasa su Faransa din duk ƙasar Afirka wanda suka rena ba su da central bank masu yin kuɗin su kamar yadda mu za mu yi namu? Ba su da shi. Haka za a dinga, sai dai a je a yi a Faransa a kawo musu kuɗin fa, a ɗauka kayan da suke da shi a je a ka shiga ƙasar da Faransa suka yi colony ka gani, sai dai ka gansu suna yawo akan mashin. Haka za a dinga zama, an baka, an ce kana da freedom ɗinka, an baka independent, amma still kuma ana matse ka. Wa zai yarda da magana France?
Ba ka ganin kamar daidaito ne yake zuwa tsakanin ƙasashen da ba sa jituwa kamar Chadi da Nijar da sauransu?
Wanda jituwa bayan sun kore su, sun ce ba sa son su, kuma yana zuwa wajen France? Ni ne ma shugaban ƙasa, zan yarda da shi kuma? Ai ba zai yi ba. Kuma matsayin sa na ECOWAS chairman ya kamata ya raba kansa da wannan mutanen, saboda mu Afirka mu haɗu waje ɗaya. Shi fa ɗan Afirka ne. Shi Macron ɗin shi ɗan Afirka ne, ba Bature ba ne. Ina ruwan Bature da ɗan Afirka? Afirka Afirka ne kawai. Ko Niger ne, ko Mali ne, ko Congo ne, ko ina ne, kai ɗan Afirka ne, kuma ba ruwansu da kai. Bature ba ruwan shi da kai, kuma ba abun da zaka karu da shi.
To har yanzu kuna kan bakan ku dangane da abin da ya shafi wannan kin amincewa da harajin Tinubu?
Haraji nashi ne shi da wannan sanatocin wanda suke so a yi wannan su Barau sauransu, yan group ɗinsu. Amma mu ai ba mai, mu muna motar Ndume ai. Motar Ndume muka shiga har mun shiga gaba kuma mun zauna, kuma duk talakoki haka suke so. Ba za mu yi abin da za mu yi wahala ba. Ya ce wannan harajin da zai ɗin talaka ne, talaka ya ce ba so, ba za ka bari ba. Ya ce ya cire fuel subsidy, ina kuɗi? Kuɗin ina yake? Shi yake amfani da kuɗin, mu muna wani wahalan banza. Kuma wannan haraji haka za a dinga ƙara muna wani wahala, ba za mu yi ci abinci sau ɗaya ba, sai mu dai mu dinga wahala har mu mutu ne? Ba zai yi ba. Allah dai ya kai mu 2027, ko ya yake sai mun kada shi a zaɓe ba. Allah ya kai mu ranar zaɓe, zai gane.